Da isowa ta gidan, sai na tarar da wata 'yar hatsaniya ta ɓarke tsakanin Harijar anti da Sadi Baby. Musu suke yi akan cin da wani gaye yayi wa Sadi Baby. Harija tana cewa ta jiyo ihun Sadi Baby lokacin da yana cinta, wai har da cewa, "Kar ka kashe ni, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni haka, kar ka kashe ni, wayyo, ka ƙyale ni, na ciwu." Ita kuma Sadi Baby tana musawa, tana cewa ƙarya ne, ba haka ba. Ni kuma na yi shiru ina kallon musun 'yan bariki. Sai yi suke yi, sai yi suke yi, suna ɗaga murya. Ga anti a gefe, ita kuma sai dariya take yi, ita ma tana jin musun 'yan bariki, musun 'ya'yanta. Kai, in kana neman bariki ka zo gidan anti. Da na ci abin yayi yawa, sai ni kuma na ce, "To ke Harija, banda abinki, ai ba akan ta aka fara ihu ba idan ana cin ɗuri. Ko ke ki bar gani wai ana kiranki da suna wata Harija. Ko ni idan na tarfa ki a lungu, sai dai anti ta zo ta raba wallahi. Dan na san wayyo anti zaki na cewa kina ihu kina wayyo anti, ki zo, wayyo anti za a kashe ni da ci, ki zo ki cece ni." Habawa, kowa da yake cikin ɗakin nan sai da ya fashe da dariya. Ai buɗar bakin Harijar anti sai cewa ta yi, "Ƙarya ne wallahi. To ko za a gwada ne?" Na kalle ta na yi murmushi na ce, "Ai matsalar kuma yau ni bani da kuɗi." Harija ta ce, "Ai idan ana maganar musu ba a maganar kuɗi." Kawai sai ta tashi ta ɗauko jakarta ta buɗe, ta fito da 'yar fosarta da take cikin jakar, ta zaro ₦10,000, ta ce, "Ga ₦10,000, har da tambaya ta wa za a bawa. Za mu shiga ɗaki da ni da kai, na yarda za ka ci ni, amma kuma sharaɗin shine in dai na ce na gaji ko kuma na yi ihu, to ka ci ₦10,000, ka ci 10K." Na kalle ta na ce, "Raɓu wannan kai yasa." Ai da ƙarfi na ce na yarda. Ta ci gaba da cewa, "Sharaɗi na biyu kuma shine idan kai ne ka ce ka gaji, wani alkawari za ka yi wa anti? Ga ta nan a gabanka, tunda ga ta nan tana jinka tare da shaidu, tunda ka ce baka da kuɗi." Na saki wata dariya na ce, "Kin tambaye ni wa za a bawa kuɗin ko? To ki bawa anti ta riƙe. Ni kuma idan har kika gajiyar da ni, na bar wa anti ₦10,000. Haka zalika kuma a lokacin da za ki fito da ƙafafuwanki da ihu kina cewa na ƙyale ki haka, zan karɓi 5,000. Anti ta riƙe 5,000, na yarda. Kowa ya shaida."
Na ce, "Hmm," a zuciyata cewa nake, yarinya dan baki san yadda na haɗa kaina kafin na shigo gidan nan ba ne.
Burata ta daɗe da tashi, kawai danne ta nake yi. Kawai tashi take yi tun ɗazu ina da zaune bata sani ba, ba wanda ya sani, danne ta kawai nake yi. Kawai musun nan ne ya tsayar da ni. Kuma sannan ina da uwar kuɗi na a ƙuguna, amma tun daga bura ta bati ya samu kuɗi na sun huta, zan ci in ci in ci har sai na gaji. Ha ha ha. Har aka wani kalle ni ana cin cingom, aka taso aka yi min wani pass a fuskata. Ta riƙe ta zugen wandona. A daidai lokacin nima na miƙe tsaye, ta ja ni nima na bita. Sai ji kake yi karab ta rufe ƙofa. Kar a manta a danna mana subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin ku ji cikakken labarin yadda ta ƙarke tsakanina da Harijar anti.